Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Albishirinku kwastomominmu na Sirrin Tsirrai, ko kun san muna da magunguna na gyaran mace? Muna da set-set na magunguna da za su kankaro miki kima da daraja a wajen mai gida, wanda za su sa mai gida ya dinga ɗokinki yana nan nan da ke, kuma ki dinga zama sabuwa a wajen shi kullum. Akwai set ɗinmu na sabon budurci, wanda zai dawo da ke ɗanya shakaf, ni'imar ki ta dawo, ki matse cip-cip kamar satin farko a gidan miji. Akwai set ɗin maganin sanyi, sanyi mai fitar da ƙuraje ko farin ruwa, sanyi mai sa ciwon mara, ko sanyi mai kawar da sha'awa. Idan kika samu maganinmu na Sirrin Tsirrai, insha Allahu matsalar ki ta ƙare. Akwai set ɗin mallaka. Da wannan set ɗin sai dai ki dinga cewa Alhaji yau goyo nake so, kamin ki rufe bakinki za ki ga ya ɗauko zani. Ga kuma set ɗin bazawara da za ta yi sabon aure. Hajiya, muna da kyakkyawan haɗi da zai siya miki martaba a wajen mai gida, ya dinga gara ma da aka yi. Akwai set ɗin mai jegon da ta yada wanka, da kuma maganin gyaran ƙirji na wadda ta gama shayarwa. Kai, maza ma ba mu bar ku a baya ba, muna da naku set ɗin na musamman. Ga kuma humra gangariya mai daɗin ƙanshi, akwai turaren wuta 24 hours ƙamshi, ko ki ga basa a tufafi ko kuma ki saka shi a cikin ɗaki, amma 24 hours ne ƙamshinsa. Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu kamar haka: 09167817243 ko 08100083349. Ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 31. Sosai dangi suka yi kara suka haɗu a gidan Baba Sani suka yi biki irin nasu. Don tuwon masara suka mulka tare da miyar goji. Sannan aka dafa shinkafa aka riƙa rabo a faranti kashi-kashi, kowa ana danƙa masa a hannu. Umma da yayin Indo kasa cin tuwon nan suka yi, sai shinkafan ne aka ba su da ɗan yawa suka ci da haƙuri. Dan da Umma ta ga yunwa za ta yi mata illa, ba arziki ta silale ta fita lokacin an kusa kiran magariba. Ta je can kan hanya, ta sayo naman ta tsire mai yawa. Ta raɓe a wani lungu ta ci abinta ta sha ruwa fiye wata. Kana ta koma gidan, ta riƙa yau kowa kallon ɗaɗɗai, don wannan naman ne ya zame mata abincin darenta. Bayan sallar isha ne ‘yan biko suka zo, tare da kaɓakin shinkafa da kaza a sama guda ɗaya. Nan gida ya kacame, kowa yana son cin wannan abinci. Amma matan Baba Sani suka ɓoye, hakan sai an dawo daga kai amarya za a ci. Haka aka wuce da Indo a ƙafa saboda ba nisa, kuma bata samu arzikin mota ba balle mashin. Da ƙafarta ta taka zuwa gidan aurenta. Su Umma dai binsu kawai suke yi suna ganin kayan takaici. Tunda take a duniya bata taɓa ganin ƙasƙantaccen aure ba irin wannan. Ba su ƙara kurɓar ruwan takaici ba, sai da suka isa gidan suka gan shi hargitse, da alama gidan gandu ne. Ga ɗaki ciki ɗaya, ɗan tsurut kamar zuciyar talaka, wai shine ɗakin Indo. Gadon kuma gadon ƙarfe ne na bono. ‘Yan tsiraran kayan kicin ɗinta an zuba su a ƙarƙashin gadon. Babu ledar ɗaki sai tabarma wadda aka shimfiɗa a kan simintin ɗakin. Komai dai ka gani ka san aure ne na rashin galihu da ƙasƙanci. Har sai da Umma ta yi kukan takaici. Tausayin Indo kawai take da za ta rayu a wannan ɗaki. Gashi ta ga alama ba haka suka barta ba. Dan in ba kafe ta suka yi ba, babu yadda za a Indo ta yarda da wannan auren. Haka suka baro ta a wannan gida tana ta kuka, hatta yayinta sun shiga damuwa sosai. Dan du lalacewar mazajensu, gara su akan mijin Indo da ma gidan da aka kawo ta. Haka suka koma suna ta mita. Umma ko ta kasa haƙuri, tattara matan Baba Sani tana faɗin yanzu saboda Allah a rasa wanda zai auri Indo sai wannan gaulan yaron? Sannan ga ɗaki sai ka ce zuciyar talaka? A gaskiya an yi gaggawan wannan auren. Da an bata ta kwana biyu za ta samu miji nagartacce.
Ba irin wannan ba. Ni kam na yi takaicin ganin wannan al'amari. To, mu ma mun yi tamu mitar. Dan Sani shafewa idonsa toka ya ce shi fa aure ba fashi. To da yake matar mutum kabarinsa, gashi kuma an yi auren. Sai dai mai mata addu'a Allah ya sa gidan zamanta ne. Cewar uwar gidan Baba Sani. Umma ta kasa magana saboda takaici. Allah Allah take su koma gida ta ba inna labari, sannan ta faɗi zuciyarta, don gaskiya an zalunci Indo. Duk da ita ta jawo kanta, amma lamarin ya yi mata tsauri sosai. Gari na wayewa da safe suka bar garin, don ko wanka sun ki tsayawa su yi. Karyawa kawai suka yi da ɗan tsurar ruwan koko, suka shirya suka kamo hanya. Baba da matan ajiyan ya zo kuma ya koma. Dan tun da ya ga mijin Indo ya dawo gida yana ta surfa inna masifa akan ya aka yi ta amince da mijin da suka sama a Indo. Dan da yadda yake ganin Indan sai talaka, to bai mata fatan ƙasƙantaccen mutum ba irin wannan. Na dai ta kasa magana, kaka ce ma ta ce ya bar magana ya mata addu'a kuma ya mata fatan alkhairi. Ya bar gidan a fusace yana jin takaicin lamarin. Ita kuma inna ta shiga ɗaki ta yi kuka mai isarta. Ta san Sani ya ɓoye mata waye mijin. Ita kanta da ta san mijin 19 ne ba za ta yadda ba. Amma ya za ta yi, ƙaddara ta riga fata. Dole ne ta danne wannan baƙin cikin. Domin a je a dawo, Indo ce ta jawo kanta wannan rayuwa. Bilal. Sun isa ƙasar Nijar lafiya, suka sauka a wani babban hotel da Abba ya kama musu. Sai da suka ci suka ƙoshi kafin suka yi sallah. Kana zuwa la'asar suka fito suka nufi gidan boka. Dan drop ɗin mota Abba ya sama musu akan shine zai riƙa yawo da su har su gama abin da ya kawo su su koma ƙasarsu. Sun samu layi sosai dan sai bayan magariba ma suka samu ganinsa. Tunda suka shigar da Bilal yake bin ɗakin da kallo, dan abin da ya gani ya tabbatar masa da ba wajen malamin arziki suka kawo shi ba. Wannan boka ne kuma ɗan tsubbu. Lamarin ya yi matuƙar ɓata masa rai, amma sai ya danne bai ce komai ba. Ya sa kunne ya ji wace ƙaryar malamin zai shimfiɗa musu. Yana ji su Abba suna gaishe shi, shi dai gumi yana sauraron su. Bokan ya tsira Bilal ido. Sai da ya gama nazartarsa kafin ya kalli su Abba yana cewa gaskiya wannan yaron an yi masa mummunan jifa, wanda su ake yi kawai a kashe shi. Sai hakan bai samu ba, suka jefe shi da nakasa, ta yadda ƙafa za ta riɓe a yanke ya zama gurgu. Daga nan kuma ciwo zai ci gaba da ci har sai ya mutu. Na shiga uku, Alhaji ka ji ko? Wallahi na san Sarhama ne suka yi wannan mugunta, kuma wallahi ba za mu bar su ba, sai mun rama abin da suka mana. Cewar Momi tana matsar kwalla. Abba da ya firgita sosai jin za a hallaka masa gudan jininsa. Cikin damuwa ce yanzu malam ya za a yi? Ka taimake mu don Allah a raba shi da wannan larura. Shi kenan mana ɗa namiji. Idan muka rasa shi ai ba mu san yadda za mu kasance ba. Kar ku damu domin kun kawo kuka inda za a share muku hawaye. Dan da ba ku yi gaggawar kawo shi ba ma, to tabbas a cikin kwanakin nan kafa za ta riɓe a yanke. To ka taimake mu, kai mana aiki ko nawa ne za mu biya. Anya za ku iya biya? Domin ko kuɗin aikin ku yana da yawa. Miliyan 6 ne, banda tsarabe-tsaraben sadaka wanda za mu yi kusan na 500,000. Zan biya malam, kawai a yi aikin, saboda akan Bilal zan iya sadaukar da dukiyata don ya samu lafiya. Cewar Abba. Haka malam ya zauna a ƙasa ya koma yana ɗaga kansa sama yana faɗin, mutanenmu aljanu sun yarda za su yi muku aiki, don haka an jima cikin dare za su zo su fitar da gubar da ke ƙafarsa. Sannan ga wannan gurin layar, ku ɗaura masa a ƙugunsa, sannan ku ɗaura masa wannan kambun a damtsan hannunsa na hagu. Gobe da safe idan Allah ya kai mu, sai ku zo ku karɓi saiwoyin maganin da za ku ci gaba da dafa masa kuna bashi da wanka. Ina mai tabbatar muku a cikin mako guda za ku ga jikinsa ya yi kyau. Zai warke ya dawo sare kamar bai taɓa ciwo ba. To ba ni account number ɗinka, yanzu sai in kira bank manager ɗina ya tura maka kuɗin. Nan take malamin ya miƙa masa wata takarda mai ɗauke da lambar banki. Abba ya amsa, ya miƙe fito waje. Ya kira manajan sai ya faɗa masa abin da yake so. Ya ce zai tura masa da namba account ɗin yanzu ta text message. A haka suka rabu sannan ya dawo ciki. Ba su bar gidan boka ba sai bayan isha suka koma masaukinsu. Sai a lokacin Bilal ya yunƙurin yi musu magana. Yadda ya ga suna farin ciki akan bayanin da bokan ya musu, ya ce ni fa wallahi mamaki kuke bani. Ta ya za ku yarda da ƙaryayyakin mutumin nan? Ni babu wani jifa da aka yi min, dan na sanar da ku matsalata. Da wannan kuɗin da kuka bashi, da ma fita da ni ƙasar waje kuka yi manyan likitoci suka duba ni. Kun yi asarar kuɗinku ne kawai. Ai da ma kai ba za ka fahimta ba, saboda ƙaramin tunani gare ka. Da haka kai mana shiru ka zuba mana ido.
Ta ya zan zuba ido bayan ina ganin kuna neman halakar da rayuwata? Idan dan kuna so na ne ko ka kawo ni nan, to wallahi ba so ba ne. Don kuna neman yin sagegeduwa ne da raina. Kuma ni wallahi babu lahayar da za ku ɗaura min. Babu abin da za ku sa min a ƙuguna, don ni ba zan yarda ai wasa da imani na ba. Saboda duk shedanci na ban kai nan ba. Bilal, mu kake faɗa magana akan muna nema maka lafiya? Cewar Momi rai a ɓace. Abba ya kalle ta yana faɗin ba laifinsa ba ne. Dan na san matsalarsa, baya cikin hankalinsa. Ki rabu da shi kawai. Momi ta samu waje ta zauna, ta ɗauki wayarta ta kira ta ne. Ta sanar da ita za su dawo washe gari da yamma. Ta shirya musu abincin dare mai kyau. Ta kuma yi wa Bilal waina, dan yana so sosai. Ta ce to, kana suka yi sallama. Da safe, Momi da Abba sun je gidan bokan suka bar Bilal yana bacci. Dan jiya ba su yi bacci ba saboda ciwon kafa da ya motsa masa sosai. Ha suke ganin ko aikin da bokan yake yi na cikin dare ya tayar da ciwon. Ba su tsaya jiran layi ba domin ya san da zuwansu ya ce su shiga. Nan ya ba su ƙullin magani har guda uku, ya ce ɗaya na wanka ne, ɗaya na ruwa, sai kuma ɗayan a saka masa abinci. Momi ta sa a jakarta suna godiya. A lokacin ne Abba ya roƙi malamin da ya masa addu'a akan kasuwancinsa da zai soma. Sannan ya koro masa labari game da dukiyarsa Abdul, wanda yake son a lalata. Malamin ya buga ƙasa, ya yi wani murmushi. Kana ya ce ya ba da kuɗin sadaka, aiki kamar an yi an gama. Kuma zai samu albarka sosai a dukiyarsa da zarar ya fara kasuwanci. Abba ya dire masa 200,000 na sadaka, yana yi masa godiya. A haka suka rabu, ya ce bayan wata guda su dawo da Bilal don ya ga yadda ya samu lafiya. Sai suka koma masaukinsu domin su samu su huta don jirgin yamma za su bi. Kaduna. Tani ba ta samun hutu sai idan Momi ta yi tafiya ko kuma idan ta fita gidan tun safe zuwa yamma. Hakan ya sa jiya ta samu barci har sai da ta makara yin sallah asuba. Ta haɗa wa kanta abin kari da sauran masu aikin gida. Da ta gama gyara falon da ɗakuna, sai ta ɗauko ƙafar sa da ke firij ta gyara, dan da shi take so ta yi miyar wainar Bilal. Ta saka ta a gas, ta zuba ruwa sosai don ta dahu sosai. Saboda tana son ta samu hutu kafin ya dahu ta ci gaba da aikin. Dan idan ta saka ta a tukunyar dafa ganda, za ta yi saurin dahuwa. Kuma tana so ta huta, shi yasa ta yi dabarar ɗaura shi a gas. Ta juye kaza da ta tafasa ta soya, ta ajiye. Ta fito falo ta kwanta a doguwar kujera tana sauke numfashi tare da faɗin bari na ɗan kwanta a nan na ɗana kujerar nan. Dan idan har Momi tana nan, to bata isa ta ɗosana mazaunanta akan kujerar ba. Ga uban saka aiki, ko ruwa ne sai ta kira ta ta mata, ba ta samun damar hutu ko kaɗan. Sai idan dare ya yi momin ta yi bacci. Ta gaji da aikin nan, amma ba za ta iya barinsa ba, domin da shi take samun abin rufa kanta asiri da yaranta marayu wanda ta ba su a gida suna kula da kansu. Ita ke biya musu haya, sai dai duk bayan mako take zuwa ta duba su, ta kai musu kayan abinci da kuɗin kashewa. Dan gaskiya Momi tana ƙoƙarin kyautata mata, musamman da kayan abinci. Shi yasa ta riƙe aikin sosai, dan da shi ne ma ta samu ta saka autarta Samira a makarantar kiwon lafiya wadda ke nan Tudun Wada, wanda yanzu haka tana matakin ƙarshe. Sai yaronta Tijjani, yayan Samira, shi kuma ta buɗe masa shagon sayar da kayan masarufi. Da riban ne ma suke biya Samira kuɗin makaranta. Sauran yaranta mata biyu ko duk suna aure a Zaria. Su ma ba shi gare su ba, ɗan abin da take samu ne take aika musu su ma su lasa. Da tunanin rayuwa bacci mai nauyi awon gaba da ita, haka gas ya ta aiki har ruwan tukunya da take dafa ƙafa sa ta ƙone. Nan fa tukunya ta soma narkewa daga ƙasa, a hankali wuta ta soma ruruwa. Da yake kayan kicin ɗin duk electronics ne, sannan ga gas, ga kuma wutan nepa. Duk ƙaurin da ke tashi, amma ta ni bata ji ba, domin wani irin mugun bacci ne mai nauyi ya fige ta. Har sai da wuta ta isa wajen oven ɗin gas, wanda a nan take wuta ta soma ci da ƙarfinta, ji kake tus, wani abu ya fashe, shi ne ma ya farkar da Tani. Ta miƙe a gigice, ta ga hayaƙi na fitowa daga kicin. Ko da ta isa wani hayaƙi ne mai mugun duhu ya rufe ta, da gudu ta fito waje tana kiran mai gadi. Shi ma kanshi gyangyaɗi yake a kujera. Dan ɗazu yake jin ƙauri, amma sai bayar ko taya ake ƙona a wani wajen. Kiran da Tani ta yi masa ne ya zaburar da shi, ya miƙe da sauri ya iso inda take. Dan shi ma ya ga hayaƙi na fitowa daga cikin windon kicin. Nan Musa shi ma ya zo, dan shi ma ya ji ƙaurin kuma ya ji kiran da Tani take wa mai gadi. Na fa kamar an ce wuta ta ruru, ji kake tus tus, abubuwa suna fashewa. Da gudu suka fito ƙofar gida suna neman ɗauki. Abinka da unguwar masu kuɗi, Tsirarin mutane ne suka zo, su ma duk masu gadi ne. Nan wani maƙocinsu Abba ya kira 'yan kwana-kwana. Sai dai ko kafin su zo, wuta ta kama ɗakuna. Baƙin hayaƙi kawai yake fita, gidan ya wani irin duhu-duhu kamar wani mummunan hadari ya haɗu. Masu ɗebo ruwan kwata da ruwa haɗe da omo suna kawowa suna watsawa. Sai dai kamar ƙara iza wuta ake. A kan idansa sashen su Momi ya ƙone ƙurmus. Don ko da 'yan kwana-kwana suka zo ya cinye komai. Haka dai suka kashe sauran wuta don kar ta isa wani sashen. Da suka tafi nan mutane su ma suka watse, sai masu shigowa ne daga baya suna musu Allah ya kyauta. Kowa faɗi yake an gode wa Allah da wutan ma bata ci rai ba, sai tarin dukiya duk sun ƙone. Da ni da mai gadi da Musa haka suka rakuɓe a tsakar gida kowanne cikin damuwa. Gab da magariba jirgin sa Abba ya sauka, da yake ya yi fakin ɗin mota a wajen, suna gama da ciki suka fito suka shiga tasu mota suka nufo gida. Bilal dai binsa kawai yake da ido, dan baya saka musu baki a hirar da suke, wanda dai hirar zancen bokan ne. Sai bayan magariba suka iso, ya hon, mai gadi ya taso da sauri ya buɗe gate. Zuciyansu na masifar tsinkiya da fargabar halin da za su kwashe da su Momi. Abba na shiga da motar, ƙauri ne ya fara musu iso. Da yake duhu ya yi, shi yasa ba su fahimci komai ba, kuma babu hasken farin wata. Sai Momi ce ke faɗin, yau mu ne ba mu da wuta a gida? Kuma na ga tunda muka shigo layin nan da wuta. Kuma in ba wutan NEPA, ai akwai inverter tana aiki, za ta kawo haske. Ko dai tanin mata tafi gida ne, kuma ta san za mu dawo. Mu dai shiga ciki mu duba ko wutar gidan ta samu matsala ne. Cewar Abba, daidai lokacin da ya fito yana kwala mai gadi kira akan ya kira Musa don su zo su shigar da Bilal ciki. Da sauri mai gadi ya zo, daidai lokacin Musa da Tani su ma suka ƙaraso jikin mota. Momi da ta fito sai dai suka zuba wa juna ido. Ta ce wa Tani, me kike yi ne a tsakar gida? Na ga sashenmu kuma ba wuta. Ko shi sa kike zaune a waje? Hajiya, yau ibtila'i ne ya faɗa mana wallahi. Gobara aka yi a sashen ku. Cewar Musa. Abba da gaban ya mummunar faɗuwa ya furta gobara da ƙarfi. Ya ɗora da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ya kawo gobara? Amma ba duka gidan ne ya ƙone ba ko? Wallahi ba abin da aka ɗauka. Don mun yi iyaka ƙoƙarinmu. Sannan Tani ta ce bata san me ya kawo gobarar ba. Don tana kwance a ɗaki ta ji hayaƙi shine ta fito. Cewar mai gadi. Domin dama sun yi mitin akan za su ɓoye asalin faruwar wutan saboda su gudu tare su tsira tare. Don idan suka faɗi gaskiya abin da ya faru, to ba Tani ba, har su ma sun shiga uku. Abba ya ji wani irin abu ya naushi zuciyarsa, numfashinsa ya tsaya cak, sai suka ga ya yanke jiki ya faɗi. Momi kuma ta sa ihu tana faɗin na shiga uku, gwalagwalai na, kuɗi na 2,300,000 suna ɗakina, suturuna, kayan kwalliyata da takalmana, waɗanda ban san iya adadin kuɗinsu ba. Shikenan sun samu nasara a kanmu, sun raba mu da komai. Sai ta zube a ƙasa ta ci gaba da kwarma ihu, ta saki jaka ta cire gyale da ɗan kwali, ta ci gaba da zuba hauka, dan sai sambatu take, bata ma san me take faɗa ba. Bilal da ke cikin mota hawaye kawai yake, domin ko ya san ishara ce Allah ya nuna musu na irin shirkar da suka je suka ɗebo. Fatansa Allah ya sa ya zama izina a gare su su gyara zuciyarsu. Dan shi tsoron Allah ne ma ya ƙara shiga shi, ya ji komai na duniya ma ya fita a kansa. Baya sha'awar komai face ya mutu ya huta, ya dai samu shahada. Musa ne ya kan Abba, ya kalli mai gadin yana faɗin ya je ya ɗauko ruwa su yayyafa masa. Da gudu ya je ɗakin gadin sai ya ɗauko ruwan buta, ya dawo suka shiga yayyafa a Abba. Musa yana shafa masa a fuska, har sai da ya sauke ajiyar zuciya. Ya buɗe ido yana jin kamar mafarki yayi. Na cewar gidansu ya ƙone. Sai da ya buɗe idonsa sosai ya gane cewa ba mafarki yake ba, kuma ya da masa sabo a kansa. Ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ya tashi ya zauna dirsha yana faɗin dukiyata suna ciki. Miliyan 18 ne a cikin ɗakina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗina, kuɗina, shikenan na talauce. Shikenan sun yi nasara a kaina. Shikenan sun raba ni da dukiyata. Sai kuma ya zabura ya miƙe ya nufi sashen su, ko takalmi babu a ƙafarsa. Yana isa ƙofar shiga ya tsaya yana tari, domin wani ƙauri da ya shaƙa sai da tari ya turnuƙe shi. Ya zube a gurin yana kwarara ihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukiyata, kuɗina, shikenan, shikenan, wayyo Allah, kai cona. Haka suka dinga zuba haukar magana.
Har sai da ƙarfin da suka dawo da shi ya ragu a jikinsu. Da Momi har sai da muryarta ta dishi. Bilal dai yana mota banda kuka babu abin da yake, har sai da ya ja masa ciwon kai. Su masu Tani kuka suke sosai. Sai da suka ɗauki kusan awa guda kafin daga bisani Abba ya miƙe ya nufi ɓangaren Bilal wanda ya zauna da Humaira. Ya buɗe, dan dama kiɗin da ya amsa a wajen Bilal ya haɗa shi a makullin motarsa. Dan ɓangaren da wutan nefa, da haka ya zauna akan kushin, ya rufe ido yana jin wani irin raɗaɗi a zuciyarsa. Ba jima Momi ma ta shigo ta zauna. Sai ga su Musa sun shigo da Bilal suka zauna da shi akan kafet ɗin ɗakin suka fita. Kowannensu tankarin safe ne a cikinsu, saboda tashin hankali ko yunwa ba sa ji. Da ne kuwa can ɓangaren ma'aikatan gidan ta nufa ta kwanta a cikin ɗakin da ke wajen. Sa'abu kuwa da suka ga rana haka suka ga dare. Bilal ne ma ya samu bacci a nan kan kafet. Sai wajen asuba ne bacci ya sace su. Su Umma suna koma gida ta shiga yi wa Inna faɗa akan dalilin da ya sa ta amince da auren Indo. Ta ƙara da cewa shi kanshi yaron ba lafiyayye ba ne. Bai da lafiyar ƙwaƙwalwa. Haka na ji ana ta magana. Ga abin takaici wai ɗakin Indo ne da gadon bono. Ai ko a karkara sun waye da yin gadon family na katako. Gaskiya wannan yarinya an zalunce ta. Ita ta zalunci kanta Saude. Da bata aikata abin da ta yi ba, wallahi babu abin da zai sa a yi mata wannan auren. Za a yi mata auren gata ne a talauce kamar sauran yara. Ni me zan ce? Kaddara ce ta zo mata a haka. Sai ta yi haƙuri ta amsa. Kin ga ai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yin wanka. Cewar inna ranta ba daɗi. Kaka ma ta ɗaura da faɗin ai duk wanda bai ji bari ba to ya ji hoho. Allah dai ya ba su zaman lafiya shine kawai abin da za mu ci. Amma mama wallahi a musulunce babu kyau. Ba kyau haɗa auren mai hankali da mara hankali. Don haka ya kamata a duba wannan lamarin. Kuma duk da ita ta jawo kanta, ai na san Indo ta yi hankali. Ko dan jinyar da ta sha asibiti ta kusa mutuwa, shi ma ai jarabawa ce, kuma ta hankalta. Cewar Umma. Baba da ya shigo gidan ya tsinkaye magana ya ce, to ke Saude ina ruwanki? Tunda ita uwarta ta ji ta gani, ba shi kenan ba? Dama duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, to wallahi tashi ma ba za ta yi ba. Allah dai ya kyauta, ya kuma tsayar a kanta, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Ita dai Inna Hajja kallon baba kawai take, sannan ta girgiza kai, don kura ta yi lafiya. Ba za ta ci gaba da biye masa suna raba hali ba, don haka ta toshe kunnuwanta ta yi kamar bata ji komai ba. Ƙarshe ma ta miƙe ta shige ɗaki, ta soma matsa ƙwalla baƙin ciki. Ko haka Allah ya barta ya ga mai Humaira sakayya, domin tana ƙunsan baƙin ciki wanda bata san ranar fita ba. To sai mu ce Allah ya sa ka fara ne, kuma Allah ya sa ya zama darasi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.